Idan yau ne farko zuwa ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.
Eh, za ka gani.
Kaɗan daga cikin shirinmu na satin da ta wuce.
Amma baba Goje ne fa.
Ka aikata aiki mai kyau ma ya ka ƙare.
Wallahi ranka ya daɗe, macijin nan yana nan, yanzu da haka shi ya biyo ni.
Lalle akwai jarƙaniya. Baba, macijin ne sai ka dawo ka mai wani shiri, baba.
Ai ba irin macijin da ka saba gani ba ne, yaro.
Me ko da kawo ma in ba abinci ba? Haba mai gida, duk tsafin tsoron ne haka?
To yanzu an ga abun gudu za a kenan, baba.
Ko akwai wani wanda ya san wani abu da yake faruwa cikin garin ga?
Talakawan gari da ku sarki ke yi.
Baba.
Lahiya aka yi ne?
Ba ga wani tsuntsu ya wuce nan ba, baba.
Akwai taro gobe ƙarfe 4 a fada.
Awa baba, mun haɗa rana ni. Wai an gaya wa wannan rana ne? Akin da ta so turun ƙara abun ne baba na duba. In ka nake duba na gaban gashi ba.
Sai gashi yau ni karan kaina ido da ido daga tarin maciji a gabana.
Ina fatan dai ka shirya.
A shirye nake, baba.
Tun daga nan za mu fara haɗuwa da bala'un da ba za ka yi tunani ba, yaro.
Babu komai, baba.
Ramin Mugunta shiri ne da ya ƙunshi abubuwan al'ajabi. Idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta.
Sai dai ranka ya daɗe, har yanzu ba mu gano musabbabin kawo wannan annoba garin. Duk da dai ana zargin wani ke turo ta.
Wallahi ranka ya daɗe, macijin nan yana nan, yanzu da haka shi ya biyo ni.
Kuma kai dan ƙaniyar ka rasa inda zaka zo sai fada?
Eh?
Eh.
To ko ma dai meye nan wajen za a yi ƙoƙari a magance.
Baba, ka dinga mu surutu mana, baba.
Ban gane daina surutu ba.
Awo baba. Baba. Ji wani abu can, baba.
Ya kai ne?
Ji wani abu can, baba.
Me kake hange ne?
Gashi can baba, ba gani.
Kyale shi.
Baba.
Kyale shi, zo mu je. Haba.
Ba yana zaune ya taso mana ne baba. Kai ka san karuwan da yake buɗe baki ba, baba. A gani ko baba. Baba gudu, gudu baba.
Goje, tashi mana, ka tashi Goje. Tashi, ka tashi, ka ruga Goje. Ka kauce mai fa, mugun abu ne fa.
Ka gudu baba, baba.
Alaikum. Yana nan ma a cikin gidan. Salamu alaikum. Allah ya taimake mai gida. Allah ya taimake mai.
At waziri ne?
Ya mai girma sarki, ni ne nan.
To ai, yanzu na san kai kaɗai kake.
Na ɗauka ma baka cikin gidan.
To in jin dai ba halan macijin nan ba ne ya biyo ka biyo ta gidana.
A'a yallaɓai, ba shi ba ne.
Okay.
Mai gari, daman dai na zo in gaya maka ne abin da ya faru da mai dawa. Domin kuwa ya je daji sassaƙo magani, amma wallahi da ƙyar ya sha. Yanzu da haka ma yana gida ana ta yi mai fifita, ya yi warwas.
In ji ba macijin ya biyo shi ba?
Ya mai girma sarki, macijin ne dai kamar yadda ka faɗa.
Lalle wanga bala'i ya kai bala'i.
Ƙwarai kuwa.
Shin har mai dawa?
Wallahi yallaɓai.
To waziri, yanzu da za a yi.
To yallaɓai.
Za ka tahi ka wakilce ni, ka tahi ka gaisan min da shi.
To shi kenan yallaɓai.
Don Allah ka mai hoho.
To Allah.
Don Allah ka mai hoho.
Amma dai ina fata dai gida lafiya.
A lahiya lau gida yake.
To insha Allah zan ce kana gaishe shi. Ya mai girma sarki, dama wata ƴar shawara ce gare ni. Yallaɓai, me zai hana a je a samo wani boka wanda zai zo domin an kare mana wannan gari namu?
Subhanallah. Subhanallah.
Malima. Alaikum. Alaikum salam.
Malima, lafiya lau malima, lafiya kalau.
Malam Waziri, ya da kan kake irin wannan magana haka? Bai kamata ba a matsayinmu na musulmai, wannan masarauta tamu gari ne na musulmai wanda tun iyaye da kakanni muke tare da musulunci, a ce mu zo muna maganan bokaye da 'yan bori. Gaskiya waɗannan abubuwan ba su kyautu ba. Ba abin da ya dace da mu face mu riƙe Allah, muka kama addu'a, Allah zai muna maganin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Alfarman manzon Allah. Mun san babu abin da ya fi ƙarfin Ƙur'ani, saboda Allah yana gaya muna duk inda aka taru aka karanta Ƙur'ani mai girma zai saukar da warakan da ake nema a cikin wannan gari. To don haka waɗannan addu'o'i kawai ya kamata mu dawo mu riƙe alfarman manzon Allah, ya kaga Allah ya biya mana buƙatun da muke so insha Allah. Yanzu da haka ma muna masallaci ne muna saukan Ƙur'ani. Na zo gurin mai girma sarki domin a shi alƙawarin da ya muna na abin yanka.
To Mallam Liman, ai abin yanka an riga an saya tun jiya. Yanzu dai ku tahi ka tara mallaman nan a tahi a ci gaba da karatu.
Masha Allah. Malam Waziri, ya ka sa riga a burkice?
Mallam Liman, dokan masarautar ga ya saba. Kuma ko kai ka saba dokar masarautar ga sai ka shekara 3 ko za ka mai da ita daidai.
Yallaɓai.
To waziri.
Ni na yi gida.
To za a tafi ko? To a gaida iyalai.
Sannan zan isar da saƙonka wajen wancan mai dawa.
To yayi.
Da ya dawo.
Yawa, yawa, ka mai hoho don Allah. Ka yi mai hoho.
Bara in koma kar su ji ni.
To shikenan Mallam Liman. Anya shawara ga da waziri ya bani ba haka za a yi ba kuwa. Ya kamata in tafi in biɗo wani gagarumin boka wanda za a zo ya kare mu ga masarauta tawa. Ina ganin gaskiya haka za a yi.
Yawwa. Yanzu na dawo daidai. Uwar gida. Uwar gida.
Ina zuwa.
Kin je kin koshi a ɗaki sai ka cika wani. Da Allah shiga ɗaki ki ɗauko man sandan nan. Zan fita.
Da za ka fita ɗebo magani, ai da ita ka fita kuma Ka dawo da ita ba.
Sanda? Sanda?
Sandan.
Na fita da ita? Ai, ina ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Haba. Ashe sanda wurin manta da ita, kin ga ta nan. Ai, ko da bala'i. Ke. Bari in faɗa maki. Kin ga yanzu? Yanda na shirya. In faɗa maki yanzu ne artabu zai fara. Tunda har sandan ta dawo. Duk bala'in da za ta zo, ba sauran gudu, gwara mu yi gaba da gaba da ita, ko da zan rasa raina.
Mai gida, ka dai bi a hankali. Ka ga wannan fitan da ka yi haka nan ka dawo ko riga babu a jikinka.
Ai da kin ga irin bala'in da na gani na aljanu. In na gama bala'i da wannan, wannan aljanin fito bayan Allah ya sa babana ya shirya ni kafin ya mutu ba. Haba. Da tuntuni na daɗe da mutuwa.
Aikin banza. Na sha ma ka yi arangama da abokan gaba ne saboda artabun da ka yi da su yasa ka dawo a gajiye. Kana mai dawa kuma kake tsoron aljani?
Ke! Ki tsaya a matsayinki, ba na son raini. Kar ki ga kina mata na Allah sai ya ci miki mutunci.
Sa'ar ka guda ɗaya da kana mijina, amma ka sani ba a daka min tsawa a zauna lafiya.
Ke, ni kike gaya haka? Ni za ki gaya haka?
Na gaya ma. Kuma a haka ake kiranka jarumi, aikin banza.
Ni matan da take gaya haka? Yau a cikin gidana an fara rena ni? Kai. Yarinyar na da ni. Bako. Zai ma
Malam Mazari, lafiya lafiya na ganka haka?
Maciji na sake gani a ƙofar gidanka wajen artabu da shi. Wallahi na ji wannan ciwon.
Mazari, ba ma wasa da kai, kuma ba mu saba yin wasa da kai ba, kuma ba na so kai mun wasa. Ya za ka ce maciji ne kuka yi artabu ya jima wannan ciwo a fuskanka haka?
Yanzu baka yadda ba kenan.
Kai, Mazari, ban yarda da wannan maganar naka ba. Sakamakon gidan nan nawa daga nesa nake hango shi, bana matsawa kusa saboda wannan bala'in macijin da yake bi na yake addaba na. Ka yanzu ya za a yi ka zo ka ce min wai ka kashe wannan maciji? Kai dai ba mamaki kila wani mai keke ne ya je ya ɗauke ka ko mashin ko mota, amma ka zo ka ce min maciji ya ji ma ciwo a nan.
Joni Joni, tunda baka yadda ba, zo mu tafi bayan gari in nuna ma gawan wannan macijin.
Ni in yi mai da gawa? Abin da nake so da kai dai yanzu, zan bi ka a baya mu je gidana. Idan har na ga ka shiga zauren gidan nan, to na tabbatar da wannan maciji ka kashe shi, kuma daga ranan zan daina saka a layin makaryata.
Joni Joni, to shikenan, zo mu tafi. Zo mu je. Idan muka je, ni kaina zan fi jin daɗin idan na ga ka tabbatar da gaskiya na faɗa.
Abin da nake so kenan, mu je, amma ina nesa nesa da kai, domin kai kanka ban yarda da kai ba.
Zo mu je.
Yawwa, mu je, mu je. Ai ka maciji, Allah ka raba mu da maciji.
Gashi yanzu kare na ɗaya rage, kuma in na sai da shi da matsala. Warla. Warla. Ba ki ganni ba ne? Ko me kika kiwa kanki? Abin da zai faru, shiga ɗaki ki ɗauko mu abinci.
In ka ba da an girka ba?
Kika ce? Yanzu kina nufin baki komai ba a gidan?
Dama jiran ka nake ka dawo. Matan da na ɗauko ma bashin gari ta zo ta ce in bata kuɗin ta, to ka bani kuɗin ta in kai mata, saboda ba zan ƙara yadda ta wa man tattaki ba.
Yanzu dan rashin mutunci kina nufin baki komai ba? Uwar gida, dan Allah ki shiga ciki, ko ɗan garin kwaki da ɗan gishiri da Allah ki ɗan jiƙa min. Saboda tsabagen yunwa har jiri nake gani.
Au, ai na zata da gawa nake magana. Ashe har yanzu yunwan bata kashe ka ba.
In kina cin ƙasa ki yake shiru. Kar ki ga ina sa da ke. Ki ne ba za ki rena mu. In kina mai irin wannan, billahi lazi sai na shekar ki lahira.
Maciji ƙwara ɗaya da ya addabi mutane a garin nan ka kasa kashe shi. Idan ba za ka iya ba, ni ka bani umarni a matsayin na matarka idan ban kashe shi ba.
Ni ke ga wannan?
Ko kana tunanin cewar ka fi ƙarfi na ne? In ban da darajar auren da ke tsakanina da kai, da na ce ka ijiye makamanka mu daku ni da kai. Ijiye makaman mu daku.
In aje?
Eh.
Dani.
Ijiye makaman. Ka dawo mana. Aikin banza aikin wofi, za ka dawo ka samun a gidan. Ina nan ina jiran ka.
Shigo, shigo, shigo ka duba.
In shigo ina? Yauwa, ka duba saƙo da lungu da lungu, ko ta ko ina ka bincika. Idan har babu ni ma sai an tayo. Dan ba tsayawa zan ba. Ka shiga mana kuma a.
Ku biyo Mu dan gani yadda Kaka Mai Dawa da Goje za su ci gaba da artabu da maciji bayan sun iso garin Kwagiriri.
Baba.
Ya kai.
Baba.
Ya kai ne.
Ga wata gawa nan, baba.
Waziri.
Ina jin ka, mai gari.
Ko jiya yaro ya taho na ya faɗa min cewa ya ga macijin nan a cikin garkata.
Sannu da dawowa, mai gida.
Yawwa, uwar gida, na yi haƙuri da ni.
Idan har ya tabbata akwai sa hannun mazari a wannan bala'in da ya dame mu, to ko da sarki bai yarda ba, sai na jagoranci mutane mun mu mazariyan karago a garin nan.
Daga zama mu dan huta shikenan kuma he bacci. Tashi, tashi Goje, tashi, tashi Goje.
Ina maka biyayya, ka san bana son abin da zai bata maka rai.
Idan ba ku yi subscribe ba, ku danna subscribe, sai ku danna alaman ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta.
Idan yau ne farko zuwa ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.
Eh, za ka gani.